الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gamu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To hakika Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata ka ji daɗi, a jaddada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai Annabi alaihi salatu wassalam. Duk wanda ake faɗa ba Annabi ba, to za ka ji ya ishe ka, amma ban da manzon Allah. Kuma duk wanda ya ji ana faɗar Annabi a ransa baya jin daɗi, wannan munafiki ne. Ka ji ana faɗar Annabi a ranka baka jin daɗi, in an ce ina mai imani, karka daga hankali. To Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara wa Annabi wasila da fadila. To a taƙaice za mu ɗauki wato ko da ƙissa ɗaya ko guda biyu ta ƙaunar Annabi, Allah ya ƙara Annabi daraja, sai a goma ai ta yi. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana da wani sahabi ana ce masa Aba Huraira. Aba Huraira yana daga cikin ahalin suffa, sufaye a fadar manzan Allah. Rannan Aba Huraira yunwa ta ishi Aba Huraira, ya rasa ya zai ya ci abinci, su kuma ba sa roƙo su ce a taimaka musu, suna bara, ba sa yi. Aba Huraira kawai sai ya fito bakin hanya ya zauna yana tunanin Allah ya kawo wani daga cikin sahabbai ko zai ga halin da yake ciki don ya taimaka masa ya bashi abinci. Aba Huraira yana zaune, ai kawai sai ga Annabi alaihi salatu wassalam ya zo wucewa. Yana zuwa, Annabi sai ya ga Aba Huraira. Annabi ya ce, "Ya Aba Huraira, ya na ganka a zaune a nan, me yake faruwa?" Ya ce, "Wallahi ya ma'aikin Allah, yunwa nake ji, amma ba zan iya roƙa a bani ba." Annabi ya ce, "Ƙwarai da gaske Aba Huraira, ni ma abin da ya fito da kai, ni ma shi ne ya fito da ni." Ai Annabi yana zaune, Annabi ya ce, "Aba Huraira, to yanzu ya za a yi?" Ya ce, "To ya ma'aikin Allah, di yadda za a yi kai ka sani." Ai Annabi yana zaune, sai ga hadiyar nono ƙwarya guda an kawo manzan Allah. Ka san shi manzan Allah baya cin sadaka, amma yana karɓar hadiya. Aka ce, "Ya ma'aikin Allah, ga wannan hadiya ce." Annabi ya karɓa, Annabi ya kalli nonon. Aba Huraira ya kalli nonon, ya ga nonon bai fi mutum uku su sha nonon ba. Amma Annabi ya ce, "Aba Huraira, kirawo 'yan uwanka ahalin suffa su 314." Aba Huraira ya kirawo su. Annabi ya ce, "To a bawa kowa ɗaya bayan ɗaya su sha." Aba Huraira a tunaninsa wannan nono ba zai ishe su ba, amma saboda albarkar manzan Allah, wannan ya karɓa ya sha. Annabi ya ce a bawa ne ya sha.
shi ma ya sha, a ba wane ya sha, shi ma ya sha. Sai da sahabbai 313 suka sha suka ƙoshi. Waɗanda suka ragowa su biyu ne rak, daga Annabi sai Aba Huraira. Annabi ya ce, "To Aba Huraira, kai ne za ka fara sha ko ni zan fara sha?" Aba Huraira ya ce, "A'a ya ma'aikin Allah, a bani in fara sha." A tunanin Aba Huraira, kada Annabi ya sha nono ya ƙare, Aba Huraira bai samu ba. Annabi ya ce, "To Aba Huraira, karɓi sha." Aba Huraira ya ɗaga ƙwaryar, ya ɗaga kwat kwat, ya sha, ya sha, ya ƙoshi. Ya ce, Annabi ya ce, "Ya isa?" Ya ce, "A'a ya ma'aikin Allah, ina zuwa." Aba Huraira ya ɗan je nan, ya dawo, ya ɗan je, ya yi ɗan tattaki, nonon da ya sha ya faɗa, ya ƙara karɓa, ya ƙara sha, ya sha, ya ji nonon ya maƙat. Sannan manzan Allah ya karɓa ya sha. Wannan albarkan manzan Allah ce. Nono da mutum uku za su sha, amma ga mutum 313 sun sha, sun ci sun ƙoshi. Wannan albarka ce ta manzan Allah. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Ya ku sahabbaina, zan ba ku wata nasiha. Idan dare ya yi, duk wanda zai shiga gida ya ɗauki ƙwarya ko tasa ko wani ƙoƙo ya shiga da shi ɗaki. Idan buƙata ta kama shi na bawali ko bayan gari, ya janyo ya yi, saboda idan dare ya yi akwai wasu halittu da suke fitowa, in ka haɗu da su, kai ba ka ganin su, su suna ganin ka, sai su haifar ma da matsala." Annabi ya faɗi wannan. To Annabi in ya hadisi irin wannan, yana aikatawa don sahabbai su gani su ji daɗi. Annabi sai ya ɗauki ƙwarya, aka ce tasa, Annabi ya shiga da ita ɗaki. Dare ya yi, sai buƙatar bawali sai ta kama Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya jawo wannan ƙwarya, Annabi ya bawali a ciki. Bayan ya bawali, Annabi sai ya ɗauki fefe sai ya rufe, sai ya cusa ƙasan gado. Da asuba ta yi, Annabi ya yi alwala ya tafi masallaci. Akwai Barakatul Habashiya, Umma Aimana, ta farka da daddare kawai sai ta ji ɗaki ya kaure da ƙamshi, sai ta ce duk yadda aka yi Annabi ya tsartar da yau. Ai Barakatu sai ta kunna makashi, ta duba jikin bango a ina Annabi ya tsartar da yau, amma ba ta gani ba. Ta ce, "To ko Annabi kaki yayi ya tofar?" Amma ina, ta duba nan, ta duba nan, ba ta gani ba. Sai ta dawo kan gadon Annabi, sai ta kwanta, sai ta ji ƙanshin yana bugo ta ta ƙasan gadon. Ai Barakatu kawai sai ta sauka, sai ta yaye labulen ƙasan gado, sai ta ga wata irin ƙwarya. Barakatu sai ta jawo ta, sai ta buɗe. Tana buɗawa sai ta ga wani abu a ciki yana ninsa kamar zuma. Sai ta sa ɗan yatsanta wannan wuska, sai ta dangwala a ciki, sai ta lakato shi, sai ta ga akan idonta kamar zuma. Sai ta sansana, sai ta ji kuma ya fi almuski amshi. Ai Barakatu sai ta lasa akan harshenta, sai ta ji ya fi zuma zaƙi. Ai Barakatu sai ta ƙara dangwala, sai ta siɗa, ta ƙara dangwala. Ai Barakatu sai ta ga sa hannu ba zai mata ba, sai ta ɗaga wannan ƙwarya, ta ba za ta iya haƙuri ba, sai ta ɗauko wannan ƙwarya, ta ɗebo ruwa ta zuba, ta kauraya, ta kauraya, ta shanye, ta shafe jikinta. Sai ta kifa wannan ƙwarya, sai ta cusa a ƙasan gado, sai ta ɗauki fefan, sai ta ɗora a sama. Bayan Annabi ya yi sallar asubahi ya dawo, Annabi sai ce bara ya ɗauki wannan abu ya je ya zubar. Ai Annabi alaihi salatu wassalam yana buɗe labulen ƙasan gado, ai sai ya ga ƙwarya an kifa ta, sai ya ga an ɗau fefe an ɗora a sama. Annabi ya ce, "Kai Barakatu, ina abin cikin nan?" Ta ce, "Ya ma'aikin Allah, ina gama ka da girman Allah a gurinka, ka yi haƙuri. Wallahi daɗin wannan al'amari ne ya ɗebe ni na kasa rage ma, ya ma'aikin Allah." Annabi ya ce, "Kin shanye?" Ta ce, "Na shanye." Annabi ya ce, "Kin san menene a ciki?" Ta ce, "A'a." Annabi ya ce, "To bawali na ne." Ta ce, "Bawalinka ya ma'aikin Allah?" "Eh." Ta ce, "To ya ma'aikin Allah, dan Allah gobe ma kai wani. Kai yanzu banda manzan Allah, wa zai bawali ya kwana a ɗaki?
A ɗauka a sha, sai asibiti a je a samu likita. Yaya? Wallahi bawali ne ya kwana ya sha. Nan da nan likita sai a fara research, a ɗebo allura a banka ma, a ɗaura ma ruwa, ana neman sai an ceto lafiyarka. Annabi ya ce, to Barakatu, bara in baki wata albishir. Kin ga ke da ciwon ciki har abada, ba ke ba ciwon ciki. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ke da wuta ta duniya ko ta lahira har abada. Sai da ta kai ta kawo, Barakatul Habashiya, idan aka ce ga wata mace can tana naƙuda, abin ya ci tira, ana ɗan daure tana wash, ɗan ƙara ɗan yini shi, abin ya ci tira, sai a ce a je a samu Annabi ya yi tofi a kawo mace mai naƙuda ta sha. Idan aka je aka tarar Annabi baya nan, sai a ce to a je wajen Barakatul Habashiya, akwai sirrin Manzan Allah a jikinta. Ana zuwa, Barakatu, eh, an zo neman Annabi baya nan, amma mace ce take naƙuda, ana buƙatar tofi. Sai Barakatu ta shiga gida, sai ta ɗebo ruwa a ƙwarya. Barakatu ba bismillah za ta tofa ba, ba ta awizi ko wata addu'a ko aya ba, a'a, yawunta za ta yi kaki, sai ta tofa, sai ta ce a je a kai wa mai naƙuda. Ana kai mata tana sha, yanke take za ta haifi abin da ke cikinta. Saboda me? Ta sha bawalin Manzan Allah. Kai banda Annabi, wa zai bawali? Shi yasa wata rana ai an wa Manzan Allah ƙaho. Da aka yi wa Annabi ƙaho, sai Annabi ya ce da sabonsa, kai, je ka wannan jinin ka je ka zubar da shi. Ai da ya ɗauka ya zo zai watsa a cikin dutse, sai ya ga dutse fau, dutse ya tsage. Sai ce to wannan akwai matsala. Sai ya juya cikin bishiya, ya haka zai watsa, sai bishiya ta dare. Sai ya ce to ni ne mafi cancanta da na sha. Sai ya ɗaga, sai ya shanye jinin Annabi. Ai yana dawowa, Annabi ya ce ka shanye, an zubar? Ya ce ƙwarai da gaske. Annabi ya ce a ina ka zubar? Ya ce a waje mai tsarki inda ya fi dacewa. Annabi ya ce a ina ne? Ya ce a nan ciki na na juye shi ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce to ba kai ba wuta, ba kai ba ciwon ciki, ba kai ba lalura. Shi yasa wata mace a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ta zo ta samu Annabi, ta ce ya ma'aikin Allah, mijina yana fama da warin ƙashi. Ai an san warin ƙashi wani abu ne a jikin mutum, halittarsa ake da shi. Duk inda ka kai da iya wanka da iya tsafta, wannan warin ƙashin baya rabuwa da kai. Kai ko da wanka za ka yi da turare, wannan warin ƙashin ba zai barka ba. Sai ta zo ta samu Annabi, ta ce ya ma'aikin Allah, mijina yana fama da warin ƙashi, ina so a bani magani ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce to samo min bargo wanda mijinki yake lulluɓa da shi. Ta ce to. Ta je ta ɗauko bargon ta kawo wa Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi yana karɓa, sai ya ninka wannan bargon, ya ɗaga nan ƙasar hannunsa, shi Manzan Allah ya sa bargon. Ai jimawa kaɗan Annabi sai ya zaro bargon, sai ya ce da wannan mata, ki je ki kai wa mijinki, ki bashi ya lulluɓa da wannan bargo. Ai tana bawa Annabi, yana bata, ta tafi da wannan bargo. Da ta kai bargon gidanta, sai da gidan ya yi kwana 40 gidan yana ƙamshi. Gidan ma sai da aka zo ana ce masa Baitul Arus, wai gidan angwaye. Ai ko mijin tun da ya karɓi wannan mayafi ya ja ya lulluɓa a jikinsa, tun daga ranar wannan bawan Allah bai ƙara fama da warin ƙashi a jikinsa ba. Saboda me? Ya samu albarkar Manzan Allah alayhi salatu wassalam. Shi yasa wata rana ai Annabi alayhi salatu wassalam ya zo ya kwanta yana bacci irin na ƙailula, sai ga wata mata ta zo ta samu Annabi alayhi salatu wassalam. Tana zuwa, Annabi yana bacci, sai ta zo da wata ɗan kwalaba haka, sai take tarar gumin Manzan Allah alayhi salatu wassalam. Ai Annabi yana farkawa Ya ce, "Ya ke wannan mata, me kike yi haka?" Ta ce, "Ya ma'aikin Allah, ina katsar guminka ne." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Me zaki da kuma?" Ta ce, "Wallahi ya ma'aikin Allah, turare nake siyarwa, amma idan na je na kasa turare na, kowa sai ya siyar da turarensa, amma ni nawa turaren sai ya kwantai. Amma idan na zo na katsi guminka, in na je na ɗisa a cikin wannan turare, to duk kasuwa sai na riga kowa siyarwa. Kai ban alagafarta malam, ka yi gumi a zo a rabe ka, sai ka ji ana kana wani wari-wari, kana ƙari ƙarin rana ta da ke ka, amma shi manzan Allah ƙamshi yake, alayhi salatu wassalam." To kaga wannan albarka ce ta jikin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Saboda yanayin lokaci, na ga ga zabiyoyi sun zo, za a tashi da wajen da yaban manzan Allah alaihi salatu wassalam. To a nan za mu taƙaita. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. Wannan maulidi Allah ka maimaita mana, Allah ka sa an ta yi kenan, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullah.